Africa TV3, tafarkin rayuwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بنفخه وهمزه، بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, barkanku da sake kasance tare da mu a cikin shirye-shiryenmu da muke kawo muku na musamman. Shiri na musamman wanda yake zo muku kai tsaye a nan gidan talabijin Afirka TV 3. Tafarkin rayuwa. Ba shakka kowane ɗan adam yana da gurace-gurace a rayuwar shi. Idan mai kallo bai manta ba, wannan satin muna ta kawo muku gurace-guracen samari. A yau ma kamar kullum ina ɗauke da baƙuntar wasu samari guda biyu, kuma ɗalibai ne a nan jami'a ta ƙasa da ƙasa a nan kenan ƙasar Sudan. Ɗaya daga tarayyar Najeriya, ɗaya daga ƙasar Ghana. Malamai, ina muku barka da shigowa Afirka TV 3, kuma ina muku barka da shigowa wannan zango.
Na'am.
To, kamar yadda muka ce a matashiyarmu, kowane ɗan adam yana da gurace-gurace a rayuwar shi. Me nake so in zama? Idan na zama, me zan yi? Kuma wani hanyoyi ya kamata in bi idan in ga na cimma gurina? Dan tattauna wannan malaman su za su kama mana mu tattauna mu ji menene gururrukansu a rayuwa. Malam Ada'u, ba tare da na tsawaita ba a cikin bayani, zan fara da kai. Ina son in ji Malam Ada'u menene gurin shi a rayuwa, me yake so ya zama? Dama dai nan mu mun san cewa babban tela ne, kuma babban malami ne, sannan babban ɗan kasuwa ne. Ba mu san akwai wasu abubuwa can daban ba. Bismillah, Malam Ada'u.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man ja'a rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima kaseera. Gaskiya ne, kowane ɗan adam yana da burin shi a rayuwa.
Gaskiya ne.
Haka gaskiya ne, babban abin da nake buri a rayuwa na shine in samu ilimi mai albarka, sannan kuma in samu kuɗi masu yawa masu albarka.
Gaskiya ne, na san da ba sai an zo wajen. Tayyib, na ji na farko za ka zama hamshakin mai malami, sanannen malami na da'awa. Sannan kuma na biyu kana son ka zama hamshakin mai kuɗi wanda za a sanin ka a duniya, ko kuma ka san a san ka a duniya?
Eh to, ba wai sai an sani a duniya ba, amma dai ina son ya zamanto duk mafi ƙaranci a ce na fi ƙarfin in nemi wani abu a wajen wani.
Kenan kana
A ce na wadatu dai da kowa, sai dai in bayar. Ba sai na nema a bani ba. Kuma sannan Allah ya kuma ya samu ilimin, Allah ya ba da ilimi mai albarka, kuma ya zamanto ka mallaki kanka. Ka san menene suka ce, jahili baya mallakan kanshi.
Gaskiya ne.
To a taƙaice ya zamanto ka sami ilimin da ka mallaki kanka. Sannan kuma ka samu dukiyar da ka mallaki kanka, ba za ka je wajen wani ya baka ba. Sai dai a zo a nema a wajenka.
To, Wannan gururrukan guda biyu su kaɗai ne gare ka, ko kuma akwai wasu gururrukan can daban?
In dai Allah ya sa. Eh to, bayan haka akwai wasu, ina sha'awan kuma in zamo ina karantarwa.
Kana karantarwa. Kenan ka ɗauki ilimin, ka zama malami mai ilimi, sannan kana son kuma ka taimaka akan abin da ka yi, sannan kuma ga kuɗi.
Eh, insha Allah.
To, Malam Abdulgafur, ka ji Malam Ada'u.
Na'am.
Gambo Ɗahiru, ka ji abin da ya ce.
Correct.
To, Malam Abdulgafur Isa, za mu koma wajenka, za mu ji kai wanne gurace-gurace gare ka a rayuwa.
Na'am.
Me kake so ka zama?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba mu kawo kowane dan adam, kamar yadda malam faɗi, yana da guri, yana da guri, cikin Rayuwarsa.
Yana gururruka ba a rayuwa. Gaskiya ne.
Ok, to na farko dai ina so in zama a cikin fanni na, ina cikin wayanda za su taimaka a cikin cigaban musulunci. Sannan na biyu kuma shine ina cikin wayanda za su kawo sakiya a cikin kasanmu na Afirka. Sannan na uku kuma ne shine cikin iyalina in kwantar da hankali mahaifiyana da mahaifina da kuma in samu ba iyalina.
Su ma a ba su lokacin su kenan.
Su ma ba su lokacin su.
Shine gurinka a rayuwa.
Shine burina a rayuwa.
To na ga wannan ya ce yana son kuɗi, kai ba ka son kuɗi?
Kwarai kuwa.
Amma ban ginci numfashinka ba, saboda kuɗi ka san suna taimakawa duka wajen wannan abubuwan. Ba ka buƙatar kai kuɗi a cikin.
To komi dai kowane irin abu duka ana gudanar da shi da kuɗi, aka hanyar kuɗi ne. Ka duba wanga gurin da na fa, in ba da kuɗi ba ba zai yiwu ba. Amma ba irin wannan kuɗin da
Kenan ba ka son ka zama wani hamshakin mai kuɗi wanda za a sani shi a cikin Accra ko kuma Kumasi ko cikin abin nan.
Kowa za Abin da zan mallaki, abin da zai ishe ni ga iyalina da wanda Alhamdulillah.
Shi ya ishe ka. Alhamdulillah. Taib, yanzu kenan mun ji gururrukan wannan samarin. Da haka dama muka tattauna don mu zaƙulo wasu samarin da za mu ce alhamdulillah mun ji Malam Adda'u Gambo Tahiru me yake so ya zama. To kafin ka faɗa mana Malam Adda'u, wannan mataki kake bi, muna son mu ji wane ne Malam Adda'u na farko kenan. Muna son kenan ka faɗa mana wane ne Malam Adda'u tun yana ɗan ƙaramin shi har zuwa wannan lokacin.
To ni dai Adda'u Gambo Tahir. Na taso a garin, ɗan Najeriya ne ni.
Ɗan Najeriya.
Ɗan Kaduna State.
Ɗan Kaduna State.
Na ka taso kuma a garin Zaria.
A garin Zaria.
Na yi firamare a Waziri Lawal. Sannan na yi A cikin Zaria.
A nan cikin Zaria kenan.
Sannan na yi secondary kuma junior secondary a Abubakar Muhammad Gumi College.
A nan dai cikin Zaria.
A cikin Zaria. Sannan na yi kuma senior secondary a Jama'atun Nasrul Islam.
Ta ina kenan? Ita ma a Zaria.
A cikin Ita ma a cikin Zaria. Sannan kuma na yi diploma a kan lugha Arabiya a Jama'atu College again. Ita ma a Zaria.
Again a nan cikin Zaria.
Eh. Sannan kuma na zo na yi digiri a kan shari'a wal qanun a Jami'atul Ifriqiya Al'alamiya. Sannan kuma yanzu ina diploma ali a Jami'atul Sunna a kan shari'a dai again.
To masha Allah, mun ji Malam Adda'u tun daga yarintar shi har zuwa Sudan. Za mu daka ma birki na wurin, za mu koma wajen ɗan uwa Abdulgafur Isa. Shi kuma mu ji wane ne Abdulgafur Isa, daga kuma wace ƙasa yake.
Na'am, alhamdulillah. Na farko dai Abdulghafur Isa ya yi karatun primary a Accra, birnin Accra.
A cikin Accra.
A birnin Accra, Madina Islamic School.
A cikin Madina Islamic School. Sunan makaranta kenan.
Madina Islamic School. Sunan makarantar kenan Madina. Yana cikin Madina, Madina na Accra, ba Madina na Makka ba.
Na ji, ai dama tun da
Ok, sai na yi junior secondary school. Na fara junior secondary school daga kuma sai Azhariya, madrasa ta Azhariya Istiqafat Islamiyya daga Kumasi Tafo. Sannan na ƙarasa daga Nsawam Albadar Islamic School. Sannan na yi karatun secondary daga Atebubu Senior Secondary School. Sannan a yanzu nake karatun Mukhtabarat Tibbiya, shine Medical Laboratory Science, daga Jami'ar Afirkiya Al'alamiya.
A nan Jami'ar Afirka Al'alamiya. Mun ji wane ne Malam Adda'u, mun ji kuma wane ne Malam Abdulgafur. Malam Adda'u, za mu dawo cikin maudu'in mu wanda za mu tattauna kan shi. Na farko ka faɗa mun ka ce kana son ka zama babban malami. Malam Adda'u, wanne hanyoyi ne kake bi ganin cewa ka cimma burinka na ka zama babban malami? Kafin in zo in ma waccan babbar tambaya.
To hanyoyin da nake bi shine hanyoyin da yanzu ake bi a wannan zamanin na hanyar na bin karatun akademiya ɗin nan da ake yi. Kamar yadda gashi yanzu na gama digiri, ina so kuma ina yin diploma ali, ina gama kuma ina so insha Allah in yi masters.
Za ka yi masters.
Eh.
Daga masters ai doctora, daga doctora a zama professor.
To duk na Allah ne dai, amma dai ga mu nan dai yanzu Eh.
Eh, ai kana bisa hanya. Duka wannan ai matakai matakai ne. Wanda tun da ka biyo hanya tun ana nursery, aka zo primary, aka zo secondary, aka zo aka gama university, sannan kuma aka ɗora karatun sama ga university.
Gaskiya ne.
Ai kaga kenan an je ga professor. Abin da nake gani kenan.
To wallahu musta'an.
Eh. To Malam Adda'u, matakai ne matakan da kake bi ko Wanne irin matakai ne kake bi ganin cewa ka cimma wannan gurin naka?
Gaskiya ni
Kana cikin zana mun suna ma ɗan tsaye da kai.
Matakan da nake bi shine, a rayuwa na a yanzu ba abin da ke shagaltar da ni banda neman yaya za a yi. Tun da ka san yanzu a harkar karatu yanzu a yanayin da ake ciki dole sai da kuɗi kuma dole sai ka dage.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ba abin da ke shagaltar da ni banda neman yanda zan yi wajen inda zan yi wajen hidimomi na kuɗi sai kuma wajen yaya za a yi in yi karatu. Shine kawai yanzu kusan shine abin da ya fi shagaltar da ni a rayuwa na. Duk wasu abubuwa wanda ba wannan ba kusan na rabu da su. Ban cika damuwa da kawai daga neman karatuna sai neman kuɗin da zan yi hidiman karatuna da sauran hidimomin rayuwa.
Gaskiya ne.
Su ne kaɗai abin da na sa a gaba nake kuma na fi himmatuwa da su.
Su ne ka ba muhimmanci kenan.
Su ne na fi ba muhimmanci gaba ɗaya a rayuwa na.
Malam Abdulgafur, mun ji hanyoyin da Malam Adda'u yake bi dan ya ga ya cimma gurin shi na cewa ya zama babban malami. Kuma wannan hanyoyi masu kyau ne. Wane irin hanyoyi Malam Abdulgafur yake bi ganin cewa na farko wannan hadafin nashi, wannan gurin nashi ya cimma shi?
Na'am, na farko dai na karatu na ina ɗaukan shi da muhimmanci sosai.
Gaskiya ne. Don duk abin da baka ɗauka shi da muhimmanci ba inda za a kai cimma natija, a samu sakamako kenan.
Karatu na Na'am, bayan karatu kuma na shagaltar da kaina cikin abin da zai kara min mahara, zai kara min ƙwarewa cikin banda abin da ya zama fannina da abin da ba fannina ba.
Ƙwarewa.
Saboda yana da kyau mutum ka san fanninka banda fanninka kuma ka san wani abu a cikin wani fanni kuma daban.
Abin da ba fanninka ba. Kenan dai mutum ya zamanto wayayyen zamani.
Na'am.
Shi wannan hanyoyin su kake bi.
Na'am.
To, Malam Abdulgafur, ko bari in ɗan koma wajen Malam Adda'u saboda yana da wani gurin shi na biyu na cewa yana son ya zama mai kuɗi. Saboda zancen kuɗin nan kusan yanzu duk in a ce ma wani matashi a rayuwa yana da hadafi ya samu kuɗi, ko ba matashi ba ne ba. Kuɗi sun zamanto wani abu a cikin jikin ɗan adam cewa kowa yana buƙatar su. Malam Adda'u, wanne hanyoyi ne kake bi ganin cewa kuɗin nan sun taru daga naira 10 zuwa har billions 10 sun tattaru?
To ka san ita rayuwar nan kana naka ne Allah na nashi.
Eh, dama ai kana da kamar da Larabci muna cewa hutta, kana da tsare-tsare wanda kana son ka cimma gurin ka cewa don saboda yanzu idan ina buƙatar kuɗi, ba zan je gida in yi bacci ba.
Amma Eh gaskiya.
Ina son in zama babban malami, ba zan koma cikin ɗaki ba in je in kwanta. Dole sai na tashi. Wanne hanyoyi ne kake bi? Don yanzu ko kuma ban san ko kawai ɗaga hannu za ka yi sama ba kawai kuɗin ya iso ba sai shine muna son mu ji wanne matakai kake bi ganin cewa ka cimma gurin ka cewa ka samu wannan kuɗin.
Gaskiya ne to a yanzu a wannan mustawan da nake matakan, eh, ka san kuma kullum kana ƙara gaba ne kana sake sabon tunani akan wane hanya kuma ya kamata ka sake bi.
Eh, a wannan matakin da kake yanzu. Eh.
Amma yanzu a wannan halin da nake ciki shine da da farko ina yin sana'a ne kawai.
Sana'a.
Eh, to daga baya na fara tunani.
Za ka siyo ka sayar.
A'a, ina yin sana'a ne kawai ina yin ɗinki.
Ah, aikin hannu kake yi.
Aikin hannu nake yi. Daga baya sai bana siyowa bana siyarwa.
Kenan kai ba siyowa kake yi ba ka sayar.
Daga baya sai na fara tunanin ya kamata in fara siyowa ina siyarwa.
Kana sayarwa.
To yanzu a halin da nake ciki ina siyowa ina siyarwa, ina siyo kaya daga Najeriya ina kawowa kuma
Kana sayarwa kuma ana samun alfanu.
ina kawo ina siyarwa kuma ana samu, ina samu.
Ana samun riba.
Eh, ana samu.
Alhamdulillah. Kenan wannan kaga da aikin hannu ka sama gaba. Da ka yi tunani sai ka canza ka ce a'a bari in canza in sake in dinga siyowa nima ina sayarwa. Kuma alhamdulillah yanzu kana siyowa kuma ana sayarwa ana samun wani abu.
Ƙwarai.
Duk da ban ƙare ba muna nan cikin saboda wannan maudu'in yana da muhimmanci wajen nema saboda duk wani saurayi da kake gani wani in ce ma matashi in dai matashi ne shi wannan abin da kake gani kusan burin shi baya wuce shi ma ya ga to hanyoyi muna son mu bi hanyoyi ne matakai matakan da za mu cimma burin mu mu ga don sabida Kan mu yi kasala. Kasala, duk wanda ya kasala cewa ina gani ba zai cimma burin shi ba.
Gaskiya ne.
Malam Abdulgafur, zan koma wajen ka kai ma. Ka nuna mu cewa gurinka na biyu kana son, ko kuma in koma na uku kafin in dawo na biyu, cewa kana son ka ga mutsade na biyun, saboda na ukun yana da alaƙa da an iyali kenan, za ka ba su lokacinsu. Abin da ka karantarwa ka samu a nan, kana son ka ga al'umma ta amfani da shi. Shine gurinka na biyu. Ka zo ka yi karatu, kana son ka taimaka da abin da ka koya a nan kenan, kai maka koyar da shi. Wannan matakai ne kake bi ganin cewa ka cimma gurinka na kuma ba za ka samu wasu matsaloli ba bisa hanyarka?
Kwarai kuwa ba zan
Tun yanzu za ka yi shiri saboda ka san kana da wani abu can gabanka.
Na'am, ba zan ce kamar ba za a samu matsaloli ba. Matsaloli ƙwarai kuwa za a samu matsaloli da dama, kuma matsaloli za su, amma shi mutum da yake son ya cimma gurin shi, shi ya saya tsayin daki.
Tsayin daka.
Tsayin daka sosai, ya so ya san kamar kowane irin abin da zai kice shi duka zai fuskance shi, ya so ya kai inda ya kamata mutum ya san kamar hanyar da zan binga wanga nan ga nake so in kai, inda nake son kai ke ga. To, in ka zo kan yadda ni nake son in cimma burina kan hanya, akan wannan shine kowane lokaci duka ya kamata ina amfani da lokacina yanda ya kamata.
Aha. Na ɗaya kenan. Kaga a lokaci, amfani da lokaci na da muhimmanci.
Na'am.
Kana amfani da lokacinka.
Na'am.
Wasa ba naka ba ne kenan.
Na'am. Ina amfani da.
Ko da kana wasan za ka bashi ɗan 'yan mintoci ne.
Na'am.
Nan mun ji ɗaya kenan. Aha.
Banda lokaci kuma shine mutum ka san me ke gabanka. Kowane lokaci duka kana tunasar da kanka, kana tunasar ma kanka, kana tunasar kanka
Ka tambayi kanka, kairan kanka, wai me ke gabana?
me ke gabanka.
Ina da ƙalubale a gabana.
Na'am.
Gaskiya ne wannan.
Sannan kuma wane hakki mutane ke da shi kanka, wane hakki kake da shi kan mutane, kan al'umma, hakkin da mutane al'umma ke da shi kanka, sannan hakkin da al'umma ke da shi kanka.
Mhm. Mm.
To indai kullum ina wanga tunani, yana bani, ina ƙara min ƙwazo ainihin in iya kai inda zan kai.
Mhm. Gaskiya ne. Tai mun ji Malam Abdulgafur, zan dawo wajen ɗan uwa Malam Addawo. Malam Addawo, muna cikin zancen kasuwanci. Ka san kowane ɗan adam in dai an ce ma yana shaiɗawa, yana buƙatar ya ga cewa a kullum cikin walwala yake. Menene walwala? Mun ce kuɗi, kana son ka zama mai kuɗi. Shi kuɗin nan, ni abun da na gani yana taimakawa ne wajen gudanar da hadafinka. Me kake gani a wannan magana tawa?
Gaskiya ne. Gaskiya ne, haka yake. Ai abin da zai sa ma ƙara dagewa wajen neman su kenan, wajen gudanar da abin da kake so. In dai kana da hadafi a rayuwa, ya kamata dole ka nemi abin da duk zai taimaka ma wajen isar da wannan hadafin naka.
Mhm. Kenan kana bayana cewa wannan kuɗi shi ba ana neman shi ba ne na samu kuɗi. To in na samu kuɗi me zan yi? Na farko abin da mutum ya kamata ya fara tambayar kanshi kenan. Na samu kuɗi, me zan yi?
Gaskiya ne haka.
Kenan kuɗi wasu hanya ce ta cewa ka cimma su, da su ne ake samu suna tallafa ma ka cimma burinka.
Gaskiya ne haka yake.
To Malam Adawu, ka san akwai duk wanda ya ce ma yana son kuɗi, ka san sai ya sha wahala. Haka ne ko ba haka ba ne ba?
Haka yake.
To abin da nake so mu ji Malam Adawu, saboda na san kai ma kana nan kana shan wahala yanzu saboda kana son su. Ko kuma ba haka nan ba? Ko ba ka shan wahala kawai samun su kake kawai da an ce
A'a, ai ba zai yiwu ka same su kawai haka kawai ba tare da ka sha wahala.
To ina son mu ji wane irin fargaba duk wanda aka ce ma yana son kuɗi, ka san dole sai wannan fargaban ta kama shi hanyoyin da zai bi. Ka san tsoro. Ka san yanzu in ce ina son in zama misali, zan zama mu ce mu ɗauki mai kuɗin Najeriya Dangote. Wanne hanyoyi ne ya kamata in bi in cire tsoro? Saboda ka san duk wanda ke kasuwanci yanzu na siyo wannan Misali, na sayi wannan waya 5,000, na zo na rasa wanda zai sayanta, sai na zo na faɗi na saida ta 4,000. Ban faɗi ba?
Ka faɗi.
Ka faɗi. To wanne hanyoyi ne, wani irin jan hankali ne za ka yi mu matsayinka na ɗan kasuwa kuma mai tsare-tsare yake ganin cewa ya ce wanne hanyoyi ne na cewa an cire ma duk wani matashi tsoro a cikin zuciyar shi?
To, ni hanyoyin da nake gani ya kamata ka bi, ya kamata kawai dama dai al'amarin duka na Ubangiji ne. Kawai ka yi iya ƙoƙarin ka, iya 'yan dabarun da za ka iya yi, ka cire duk wani abin nan, kawai ka fuskanci abin. Kar ka jin wani tsoron za ka ci riba ko za ka faɗi. In dai ka lissafa ka ga abin da fita, kuma in ka kawo abin da kake so za a siya, kawai shi kenan sai ka zo da shi. Idan wata ƙaddara ta sa wani dalili ya sa ba a siya ba ko kuma sun daɗe ba su yi ba, dama haka kasuwa take. Wani lokacin Wani lokacin a faɗi, wani lokacin a ci riba, wani lokacin kuma a ci riban da baka zaton za ka ci.
A faɗi a ji daɗi.
Wani lokacin kuma ka ga ka faɗi baka abin da baka zato. To haka dama rayuwar take.
Kenan akwai bazata a cikin kasuwa.
Akwai.
Kenan da haka kowa, duk wani ɗan kasuwa ke ne sa wannan abun a cikin kanshi cewa yau zan ji daɗi, gobe zan ji daɗi, gata zan ji daɗi, amma rashin jin daɗin nan wataƙila zai biyo baya.
Zai iya yiwuwa a samu haka.
Tai Malam Ɗa'u, mun je, amma duk da ba mu ƙare ba, na ga ana ɗaga mana hannu, za mu je hutu rabin lokaci kenan. Masu kallon mu, kar ku sha'afa, za mu je hutu rabin lokaci kuma za mu ɗan sha ruwa, mu ɗan sha shayi kenan. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin naku don ci gaban, don kallon ci gaban wannan shirin insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai mun dawo kenan.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su, ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na dandalin matasa na Africa TV 3.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Domin samun ilimi da kuma tarbiyya mai inganci tun kuna ƙanana.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu
Da kuma horar da ku akan iya magana babu tsoro ko fargaba.
Faɗakarwa don manyan gobe.
A Afirka.
Ku ci gaba da kallon shirin ku mai ƙayatarwa.
Shiri na manyan gobe, Afirka TV3.
Mai taken Yara Manyan Gobe.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa
Da misalin ƙarfe 2 daidai na yamma agogon Najeriya da Nijar.
Manyan gobe.
A Afirka TV3.
Karfe 4 daidai na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
TV3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu.
Faɗakarwa don 'ya'yanmu da nishaɗantarwa don
Lafiya.
Africa TV3, tafarkin rayuwa.
To 'yan uwa masu kallon Afirka TV, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka je muka ɗan sha ruwa, muka ɗan sha shayi, muka dawo. 'Yan uwa masu kallon Afirka TV 3, ka ku sha'afa, za ku iya bibiyan wannan shirin kai tsaye a shafuffukanmu na sada zumunta, YouTube da Facebook. Za ku iya kallon wannan shirin kamar kuna gaban talabijin naku. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, 'yan uwa wanda muke nan cikin ɗakin watsa shiri, ɗan uwa Malam Adda'u Gambo Tahiru da kuma ɗan uwa Abdul Gafur Isa, muna tattaunawa ne akan gurace-guracen samari ko gurace-guracen ɗan adam a rayuwa. Tabbas kowa na da guri a rayuwar shi, wani na da ƙaramin guri, wani na da babban guri. Dan tattauna wannan shi yasa muka zaƙulo wannan matasa kuma masu jini a jika don mu ji ya ne za a magance wannan matsaloli. Kafin mu tai hutun rabin lokaci, Malam Adda'u, muna tattaunawa, ko kuma Malam Abdulgafur, kai ma muna tattaunawa akan gurace-guracen ku. Na farko dai mun ji gurace-guracen ku a rayuwa. Wannan yana son ya zama malami, wannan yana son ya zama mai kuɗi, sannan kuma Malam Abdulgafur yana son ya zama ƙwararre a cikin ɓangaren abin da ke karantawa. Malam Adda'u, zan dawo wajenka. Ina nan dai har yanzu bisa kan zancen kuɗi, saboda ka san kuɗin nan suna da muhimmanci a rayuwa ko ba su da muhimmanci? Saboda na ga yanzu faɗi tashe da ake ana neman su kenan, don haka suna da muhimmanci.
Suna da muhimmanci.
Mun ka kawo misali akan ɗan kasuwa idan yana saye yana sayarwa, muka zo zancen fidda tsoro daga cikin in dai mutum yana son ya cimma gurin shi a rayuwa sai ya fidda tsoro. Wani irin jan hankali ne za a ma samari ko kuma matasa, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Saboda duk al'ummar da babu matasa kasan al'umma ce raunanana. Da haka kenan munan matasa ne kuma masu jini a jika.
Gaskiya ne.
Wani irin jan hankali ne a cikin minti 2 za a yi ma samari ko kuma matasa cewa komi na Allah ne, an sani shi ne za a sa a gaba, amma akwai tsare-tsare da mutum ya kamata ya bi? Malam Adda'u.
Gaskiya ne. Shawarar da zan ba wa matasa akan duk wanda zai yi kasuwanci shine ya cire.
Kamar kai yanzu mu a wajen mu ai babban ɗan kasuwa ne, hamshaki ne, dila ne. Wai shawarwarin ka muke so, saboda mu ma idan za mu yi koyi, idan mun shigo abun kenan kai don mu ci bagas. Eh, sata amsa ce za ka ba mu.
Shawarar da zan, a shawarar da zan ba matasa shine lokacin da mutum zai yi kasuwanci ya ce wai saboda ya yi asara wai zai daina yi.
Eh.
To sai dai ya zo ya koma ya zauna kawai, ya zauna kawai a ƙofar gida in abokanshi sun dawo su bashi. Amma ba namiji ba ne.
Kenan wannan ba namiji ba ne.
In ka yi, ka yi ba zai taɓa cimma burin shi ba.
Kuma ba zai cimma burin shi ba. Gaskiya ne.
Dole in ka yi wannan, in ka yi, ka yi asara gobe in ka yi in sha Allahu za ka ci riba. Haka za ka yi a
A ƙaddara ma yau ka yi asara, gobe ka yi asara, jibi ka yi asara, gata ka yi asara, citta ma ka yi asara. Ai, eh?
Ai yana da wuya haka. Yana da wuya ma hakan ya auku ace ka yi, ka yi, ka yi asara sannan ka sake yi ka yi asara.
To ai abin da yake kasalance matasa kenan yanzu. Wani za a bashi misali, za a bashi jari na naira miliyan 1. Wannan naira miliyan ɗin in ka dawo shekara babu ta. Me ya faru da shi? Bai iya kasuwanci ba ko kuma bai san ina za a isa ba. To abin da nake gani, me wani irin jan hankali ne, saboda akwai faɗuwa kenan, dan in mutum ya faɗi kai ya ga ya faɗi ya jajirce, akwai ranar jin daɗi.
Gaskiya ne. Abin da ya fi kamata idan irin wannan in abu ne wanda ya zo ma bagtatan haka kai tsaye, to ya kamata a ce ka bi waɗanda suke magabata a kanka, ka ga ya suke yi.
Eh, kamar kai tsaye.
Kenan ya dawo wajen magabata wanda suka zo. Wannan shawara ce mai kyau.
Idan kuma dama kana cikin harkar ne kawai kaddara ce ta zo ka yi asara. To wannan dama haka ɗan adam yake. Dole wani lokacin
Akwai kaddara mai kyau, akwai kaddara ba ce.
Eh.
Eh, yana da cikin rukunin imani kenan.
Eh, to idan irin wannan ya same ka haka za haƙuri za ka yi, gobe ma ka ƙara yi. Insha Allahu da haka za a dace. Amma idan ka san harka kana yi, kana yi yau da gobe, yau da gobe, don yau ka yi asara, gobe ka ci riba, jibi ma insha Allahu ka ci riba, gata ka yi asara. Ya kamata ka dage ka ci gaba a haka. Amma in ka ce za ka dawo ka zauna, to ko kuma ka sake canza wani, to a wancan ɗin ma za ka iya yin asara. Sai dai yana da kyau idan ka ga wannan kan ana samu, ka ga wannan ma ana samu, za ka iya ka haɗa biyu in zai yiwu. In ba zai yiwu ba, ka cika ma kanka abin nan. Ka cika ma kanka abin nan da yawa, pressure da yawa. Sai ka ɗauki wanda za ka iya yi, wanda kake ganin an fi samu.
To kana ganin idan ka ɗauki wanda aka fi samu baka bar gurin ka ba? Saboda ni ina da guri, ina son in cimma guri na wancan.
Eh, to idan ka
Idan na bar wannan hanyar, na ga kaga na saki hanyar kenan.
Ba wai za ka bar wancan hanyar ba ne, a'a, ka ga ba za ka iya ɗauka gaba ɗaya ba. Sai ka ɗauki abin da za ka iya ɗauka, kar gaba ɗaya abin ya watse ka kasa. Ka san idan ɗan adam ya ɗora ma kanshi abin da zai iya ba, sai ka ga gaba ɗaya ya kasa gaba ɗaya.
Na kenan ka ɗora ma kanka abin da ba za ka iya ba kenan, za ka gani ka kasalance, ka koma kenan gaba ɗaya ma ba wannan ba wannan.
Eh, to maimakon haka sai ka ɗauki abin da za ka iya yi a hankali a hankali har in za ka iya ƙarawa sai ka ƙara. Saboda kana ƙara gogewa akan abubuwa ne kuma suna ƙara zama masu sauƙi a wajenka.
Gaskiya ne. Kenan dai kamar makaranta ce. Kana tai kana duba, idan wannan bai ba in koma wannan, idan wannan bai ba in kuma, har in ga na cimma gurina.
Burin da kake so ka cimma insha
Malam Abdul Gafur.
Na'am.
Zan dawo wajenka saboda kana da gurinka mai mahimmanci wanda kana son ka ba iyalanka lokacinka. To amma ba mu san wane ɓangare ba ne. Za ka gina makaranta ne a cikin gidanka na cewa ka ba iyalanka da yaranka da matanka gaba ɗaya za ka ba su kulawa, ko kuma ya ne? Ba mu san ba, muna son mu ji ga bakinka.
Na'am, na farko dai zan ce kamar makaranta, gina makaranta yana cikin ainihin gurina na taimaka ma al'umma na. Saboda don al'ummar musulmai muna da makaranta, ka duba kamar Ghana ba kamar Nigeria ba ne da musulmai suke da makarantayya da yawa, akwai makarantu da dama.
Gaskiya ne.
To Ghana har yanzu muna neman makarantu, kuma ya kamata mu musulmai mu kara kokartawa muna gini. To in dai ka duba na gina makaranta.
Kana da hadafin kenan gina makaranta. Yayi, Allah cika nufi.
Amin, amin. Na gina makarantar nan, wannan zai taimaka ma 'yan unguwanka da iyalinka. Saboda iyalinka, yaranka za su ta kai koyo abin da kai kake, abin da kake yi da dama, yaranka kuma za su, saboda na kwaikwayo mahaifina. Mahaifina mai makaranta yana karantar da mutane, yana karantarwa.
Gaskiya ne.
Na'am. Sannan kuma ba da karatu kuma a masallaci gwargwadon ƙarfina.
Mhm.
Sannan kuma da gidana kuma ba da karatu a gida, sannan kuma kulawa da mahaifana da mahaifina.
Mhm.
To game da haka na unguwa baki ɗaya, babu makawa kowane musulmi duka yana da, ya kama kowane musulmin da ya san cikin abin da yake kuma yayi karatu duka yana da guri na taimakawa musulunci.
Na taimakawa wani ɗan uwa dai na cewa an ƙaru da shi.
To akwai wani hanya daban-daban da za ka wannan, kamar koya ma mutane abin da kai ka koyo. Kaman malam yana batun kasuwanci, batun kuɗi.
Eh, kasuwanci ba?
To idan an samu kamar malam ya samu samar, kamar yadda yake cewa kamar wanda ke son yayi kasuwanci yana da kyau ya je wurin wani in ya so wanda ya fi shi iya, ya nemi shawarwari ƙwarai kuwa.
Ya nemi shawarwari kenan na gaban shi, na gaba da shi.
Kamar malam ya kafa wani abu kamar na wani abu kamar na entrepreneurship wanda yake gwada ma matasa yani iya kasuwanci, wani abu kamar daura ne na kasuwanci, kaga za mu je gaba.
Gaskiya ne. Mm, gaskiya. Mm, mm.
To in muka samu irin wannan abubuwa ciki yana gudana cikin zonganninmu, yana da kyau sosai.
Mm. Mhm. Mm.
Sannan kuma ina da Abin da zan gaya ma matasa shine matasa su yi ƙoƙari su gudun rudani da yaudara.
Kenan a guji rudani da yaudara.
Da yaudara.
Gaskiya ne.
Saboda ko ya kake son ka cimma gurin ka, inda ka sa rudani da yaudara, ba za ka cimma gurin ka ba. Sannan kuma bin lokaci na ƙara
Gaskiya ne, lokaci na da muhimmanci a rayuwa. Duk wanda yake son ya zama wani abu, dole sai ya dinga kula da lokacin shi, saboda wasa ba nashi ba ne ba.
Ya kara
Sannan ya san me yake yi. Malam Abdulgafur, ban datse ka ba akan bayanin da kake, zan dawo, zan yana ganin kana da bayanai da zai kamata ka yi.
Ƙwarai kuwa.
Yan uwa masu kallon Afirka TV, kar ku manta za ku iya kiran mu a lambobin wayan namu kenan wanda kuke shigo shiri kai tsaye don kuma ku ba da gudunmuwarku, mu ji gururrukanku wanda kuke da su a rayuwa. Kuna iya kira kenan akan lambobin wayan mu kenan don kuma ku ba da gudunmuwa akan gururrukanku na rayuwa kenan. Kuma kar ku manta za a iya bibiyan wannan shirin namu ga wanda suka dace shirin akan shafuffukanmu na sada zumunta tun daga YouTube da Facebook kenan. Za ku iya kallon wannan shirin tangaram kamar kuna gaban talabijin naku mai albarka. Malam Abdulgafur, zan dawo wajen Malam Addawu. Malam Addawu, har yanzu dai ka san ni ina na yanzu bisa kan dai wannan magana taka na gurin naka na biyu, saboda gurin ka na ka zama malami yana nan, sannan kuma ina bayan gurin ka na biyu na cewa kana son ka zama mai kuɗi. Shi Malam Addawu, kuɗi idan mutum ya same shi yana da kyau a rayuwa, ba baya da kyau ba ne ba, saboda kuɗi ya yi. Mun ji matakan da kake bi kana samun, har kana son ka cimma burinka. To muna abin da nake so in kai gare shi yanzu, Malam Addawu, me mai kuɗin da kake so ka zama, idan ka samu kuɗin, na farko me za ka yi da wannan kuɗin?
Na farko abin da zan yi da shi shine, ka san ba abin da ya fi a wajen mu musulmai, ba abin da ya fi addini.
Addini. Za ka yi taimakon addini kenan idan na fahimta kenan.
Zan yi ma addini na hidima daidai gwargwadon yadda zan iya. Sannan ga iyayena, insha Allah zan musu daidai gwargwadon yadda zan iya. Sannan ga 'yan uwana, kowa duk ina masu fatan alkhairi, kowa ina so in yi mishi daidai yadda zan iya, daidai gwargwadon yadda zan iya. Sannan kuma ka san kowane ɗan adam dama yana da buri nashi na kanshi banda na 'yan uwan shi.
Yauwa, kaga wannan gurin shi ma yanzu ya fito. Aha, gurin naka na bayan ka samu kuɗin, ha, menene shi wannan?
Ko ina so kuma in rayuwa cikin jin daɗi insha Allah. In gina, ina son kuma in gina
Wadda duk inda ka juya akwai naira miliyan 10 nan, duk inda ka juya akwai naira miliyan 30 nan, haka kake so kai rayuwa?
A
To.
Ka san dai duk wanda ya samu kuɗi dama amfanin kuɗin shine yayi buƙatun da yake so yayi da su. To ina son ya zamanto duk abin da zan yi na buƙatuna kawai zan yi da su. In rayu cikin jin daɗi da walwala, kuma duk wanda yake tare da ni ya rayu cikin jin daɗi da walwala.
Yanzu hanni in na zo na ce ina son jarin kamar naira miliyan 5 yanzu, dan muka fita tambaye ka zani ba, saboda ka alƙawari za ka bani.
Inda ya Inda layi ya ja aka kai yanda za a iya yin haka, za a baka mana.
Malam Gafur, ka shiga maganar nan, ka shiga alƙali tsakanina da shi. Kana gani fa dan na san abin da dan na san wane ne shi. Na ce ina son naira miliyan 5 idan muka fita daga nan cikin studio. Kana ga ya fara tsalle tsalle yana so ya gudu daga baya so ya bani. Ba kome. Mu ma za mu ɗaga hannu.
Zai baka insha
Eh, insha to shikenan. Malam Abdulgafur ya ce zaka bani, haka ne?
In dai layi ya ja za a baka mana.
Kaga yanzu yana da ja kenan, ba zai bani ba.
Ka ci gaba da addu'a, layi ya ja, in dai layi ya ja za a baka.
To shikenan, ba damuwa. Malam Abdulgafur, ka ji yadda muke ta tattaunawa bisa kan gurace-guracen ɗan adam, kuma mun ji gurace-guracen mu duka gaba ɗaya. To kusan kafin mu za mu dai dawo wajen jan hankalin samari kenan akan, ko kuma kafin mu zo jan hankalin samari, ina son in ma tambaya guda. Malam Abdulgafur, ya aka yi ya zo Sudan?
Yanda aka yi na zo Sudan, babban maudu ne.
Kai, kenan ina gani wannan zaman namu ba zai ɗauke shi ba kenan. Mu bar shi har sai wani lokaci kawai. Amma ina son a ɗan mani summarize ɗin shi nan a taƙaice mu ji menene ya aka yi Abdulgafur ya zo Sudan.
Na'am, da farko dai tun na karatu na junior secondary school, tun ba shiga secondary school ba, akwai dan uwanan da ya yi karatu nan Sudan, ya gama, ya yi PON Applied Science, ulum bahta wa tatbiqiyya. Yasa ya samu minha zuwa Sudan. Ni da shi mun yi tawasul, ya gaya min Sudan. Yasa tun na middle school shi na kwadai.
Kana kwaɗan kai ma ka zo Sudan.
kwaɗai ni Manzo karatu Sudan.
To shi ne muke son mu ji ya aka yi ne ka samu ka zo Sudan.
Saboda
A taƙaice, saboda kana ga mai ɗaga mu hannu yana mini saura minti 2, amma na baka minti 1 cikin minti 2 sai in dawo wajen Malam Dawo shi ma.
Saboda Sudan wuri nan da mutum zai samu karatun shi, banda karatun sana'an shi, karatun addini kuma na nan. Sannan kuma Sudan da kan makaranta, wani makaranta ne da mutum zai koyo rayuwa.
Admission ne ka samu ko kuma kawo ka ne aka yi da kanka? Abin da muke so mu.
Na apply ne na samu admission.
Ah, kai apply ne ka samu admission.
Na apply ne Na samu admission. Tun ina gida na yi application, aka samu admission, aka aika min admission letter, shi ne shiri ne.
To, mun ji yadda Malam Abdulgafur ya zo Sudan. Sannan kuma yanzu a nan jami'a ta ƙasa da ƙasa ka ce kana karanta
Laboratory, medical laboratory science.
Yayi, Allah sa alkhairi.
Amin.
Sannan kuma yana ɗaya daga cikin gurin ka cewa ka zama gwani a ɓangaren da kake karatu.
Na'am.
Malam Dawo, zan dawo wajenka. Malam Dawo, Sudan, ka zo Sudan yanzu har ka karanta shari'a ka ƙare, kuma yanzu kana mataki na gaba kafin masters kenan, kana karatun gaba da jami'a na matakin farko kenan kafin ka shiga masters. Ya aka yi Malam Addahu ya zo Sudan?
To, ni na zo Sudan, akwai wani kawuna ne da ya zo Sudan. Ya zo yi doctora a Sudan. To, bayan ya koma gida muka yi magana da shi, sai ya ce min ya kamata in ba da takarduna ya nema mun admission.
A nema ma Admission kai ma a Sudan.
Eh, sai ya nema mun admission a Jami'atul Qur'an. Da ya nemo mun admission a Jami'atul Qur'an, na zo Sudan kamar zan yi Jami'atul Qur'an, sai aka yi ta bani shawaran kan in yi Jami'atul Qur'an, in koma in dawo in yi Jami'atul Ifriqiya.
Ka dawo jami'a ta ƙasa da ƙasa.
Na dawo ne Jami'atul Ifriqiya, alhamdulillah yanzu na gama Jami'atul Ifriqiya.
Kai ka zama to alƙali.
A yanzu na gama Jami'atul Ifriqiya.
To ai shari'a ka karanta?
Eh, na karanta shari'a.
Ko ba ko ba sai to shikenan, ka gama shari'a ka ƙare, aha. Yanzu kuma kana mataki na gaba akan shari'a dai. Alƙali ne kenan. Yan uwa masu kallon Afirka TV, babu abin da ya rage ma wannan shirin namu sai da ina gani mai godiya akan wanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku tangaran a akwatunan talabijin naku, tun daga mai ɗaukar hoto angon da ya gabata kenan, shine Abdulhafiz. Muna godiya, shi ke ta ƙoƙari ya ɗaukan mu, shi ke bayan kyamara kenan yana ta ɗaukan mu hoto. Sai ɗan uwa mai sauti wanda yake ta gyara saututtukan mu idan mun yi tari ma ya maza ya jaye wani abun nan, shine Walid Mahjub. Sannan sai ɗan uwa Malam Umar Alhaji Yusuf Baban Harun wanda yake ta rubuto sunayenmu akan akwatunan talabijin naku kuna karantawa, tun daga sunana har zuwa sunan Malam Adda'u da Malam Abdulgafur Isa, shine ke ta ƙoƙarin cewa ya hudo muku wannan sunayen kun karanta. Sai kuma wanda ke ba da umarnin shirin shine Jamal Tom Abu Muhammad kenan, muna godiya, shi ke hutar da wannan shirin. Sai kuma mu yi godiya akan daraktan Afirka TV Malam Sani Musa da ya sa ido akan wannan shiri. Sai dan uwa Malam Ahmad Ishaq Yunus wanda yake ɗakin watsa shiri. Sai kuma ni da na jagoranci shirin, Shahir Adam Arzika, da kuma dan uwa Malam Adda'u Gambo Tahiru daga tarayyar Najeriya. Sai dan uwa Abdulgafur Isa daga ƙasar Ghana. Sai in ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wata haɗuwa kenan ta gaba insha Allah. Muna godiya malamai, Allah saka da alkhairi.
Africa TV3 tafarkin rayuwa.